Barkanku da kallon tashar mu ta kayan wasan yara a wannan lokaci. A yau za ku ga yadda zan yi amfani da wannan jerin kayan wasa da ke markaɗa ƙwallayen 'ya'yan ruwa wajen haɗa kek na kofi. A baya na nuna muku abubuwan da suke cikin wannan kayan wasa, kuma ga su nan yau ma zan nuna muku. Na yi amfani da ƙwallayen 'ya'yan ruwa kala guda uku, ga su nan, da kore da kuma ruwan hoda. Ga jerin kayan wasan nan gaba ɗaya, abin da yake cikin kwalin ga su nan duk na fito da su. Kuma ga ƙwallayen nan, kowanne akwai kimanin guda 150, za ku gansu kamar 'yan kaɗan ne amma sun kai kamar guda 150 a cikin kowanne. Da farko za mu zuba su a cikin wannan ɗan bututu wanda daga ciki ne za a dinga matso su ana fito da su domin a markaɗa. Shi ma wannan a cikin kayan wasan yake. Za mu zuba su gaba ɗaya, saura ɗayan shi ma za mu zuba shi a cikin ɗaya bututun, wanda shi wannan blue ne ba kore ba. Na farkon kore ne, na biyun blue, duk da cewa adadinsu ɗaya, za a ga cewa blue ɗin ya fi yawa. Ina ganin saboda ya fi girma. Sannan sai kuma ja. Ina ganin wannan ba ruwan hoda ba ne ba, kamar yadda na faɗa a baya ja ne. To wannan guda ukun za mu yi amfani da su. Ga na'urar da ake amfani da ita wajen markaɗa su, da wannan kofin da kuma abin da ake matsa shi wanda shi ne na ajiye a gefe. Da farko sai an matso wannan ɗin tukunna, ƙwallayen tukunna daga cikin wannan bututu, tukunna sai a markaɗa. Yanda ake markaɗawan dai shi ne za a ɗauki wannan murfin a danna da ƙarfi. Da farko za a ji cewa yana da tauri sosai, taurin kamar ya yi yawa, amma da an matsa shi zuwa wani mataki za a ji kawai gaba ɗaya ya markaɗa. To kun gani dai, ba shi da wahala ko kaɗan. Da an ɗan dage an matsa gaba ɗaya zai markaɗe. To yanzu wannan markaɗaɗɗen jan za mu zuba shi a cikin wannan leda, wadda ita wannan leda da ita za mu yi amfani wajen haɗa kek ɗinmu, wajen fito da sigar kek ɗinmu kenan. Yawwa, to ga shi nan an zuba, amma kuma da alamu ya yi kaɗan, saboda haka za mu ƙara markaɗa wasu. Yawwa, to ga shi nan na biyun shi ma ya markaɗu, za mu juya shi ma a cikin ledan. Sannan mu ajiye. Saboda kar ya zube, shi ya sa muka ɗan rufe bakin. In aka matso za a ga cewa yana aiki yadda ya kamata, baya maƙalewa, baya komai. To yanzu za mu yi ƙasan kek ɗinmu, wato na ƙasan kenan, za mu yi amfani da wannan jan. Kamar yadda kuke gani. Kuma a yau kek guda biyu zan haɗa tunda wannan ɗin yana da ɗan yawa, saboda haka zan yi guda biyu da shi. Za ku ga cewa wannan abu ya yi matuƙar kama da markaɗaɗɗen ƙanƙara, kamar ƙanƙarar da aka markaɗa haka yake. To ga shi nan na yi ƙasan kek ɗina guda biyu, yanzu abin da ya rage shi ne saman, wato kwalliyar kek ɗin kenan daga sama, wanda zan yi amfani da wani launi daban shi kuma. To zan yi amfani da launin blue wajen yin kwalliyar saman, a maimakon a yi kala ɗaya. Yawwa, to ga shi nan shi ma mun zubo shi daga cikin bututun, amma shi na da ɗan yawa gaskiya, ya fi wancan saboda mu yi shi a lokaci ɗaya kawai, ba sai mun raba biyu ba. To za a ga cewa saboda wannan yana da yawa, haka zalika markaɗa shi ma ya ɗan fi wahala, sai an danna sosai, amma kuma da zaran ya fara markaɗuwa gaba ɗaya za a ga cewa ya markaɗu babu matsala.
To kamar yadda muka yi da na bayan, shi ma wannan za mu zuba shi a cikin ledar mu domin da ita muke fito da sigar kek ɗin kamar yadda na faɗa muku a baya. Sai mu ajiye shi a gefe saboda mun gama da shi. To a wannan mataki ba za a buɗe kek ɗin ba, a haka yadda yake a rufe akwai ɗan ƙofa a sama, ta haka za a yi. Za a ga cewa sauran launin ja da yake cikin leda shi ya fara fitowa. To ga shi nan dai, sai kuma na biyun. To ga shi nan za ku ga cewa na farkon babu blue ɗin sosai a ciki, sai ɗan yi kamar ruwan shanshanbala shanshanbala haka. Shi kuma na biyun ga shi nan saman shi gaba ɗaya launin blue ne yadda muke so, amma dai kowannensu ya yi kyau. Sannan abu na ƙarshe shine za mu ɗan ƙara ƙayata wannan kek, mu ɗora ƙwallaye ɗaiɗai a saman shi saboda a ƙara ƙayata shi. To ga kek ɗinmu nan guda biyu, da fatan sun ƙayatar da ku sosai, da fatan kuma kun ji daɗin bidiyon. Ina son ku jinjina mana a ƙasa, sannan idan akwai wani abin da kuke son ku faɗa, ku ɗan yi tsokaci, me kuke tunani, me kuka gani game da wannan kek ɗin. Sannan akwai wani abubuwan da kuke son na haɗa muku da markaɗaɗɗun ƙwallayen 'ya'yan ruwa, duk ku faɗa mini a ɓangaren tsokaci. Ina ganin ni gaskiya na fi son ƙwallayen haka a yanda suke, amma kuma duk da cewa an markaɗa su ɗin ma ba matsala, tunda hakan yana sa, saboda haka yana ba mu ikon mu haɗa abubuwa daban-daban kamar waɗannan da nuna muku yanzu. A bidiyo na gaba za mu sauya mu wasu abubuwan masu ƙayatarwa. To da fatan kun ji daɗin bidiyon, sannan ku biyo mu a wani bidiyo a gaba. Ku yaɗa wannan bidiyo da 'yan uwanku da abokan arziki. Mun gode.